Ai rashin gaskiya ne kawai gaba ɗaya ba su. Mu ba mu ce Kwankwaso bai yi aiki a Kano ba, amma masoyin APC kuma masoyin Ganduje kuma masoyin gwamnan namu na Kano nan da sati ɗayan Allah ya yarda, wato mai suna Gawuna. In kuka duba, Abba Gida Gida kamar barazana yake yi, barazana yake yi, shi karan kanshi hankalin shi ya tashi. Saboda ai ni tun da na ga cewa Ganduje ya ɗaga hannun Gawuna ne, na san cewa akwai nasara tattare da wannan al'amarin. Shi yasa tafiyarmu ba mu zagin kowa, kuma ba za mu ci mutuncin kowa ba. Muna tare da Allah, mulki kayan Allah ne. Shi yasa mun ga an cutar da mu, muka ce to bari mu kai kukanmu inda za a kwato mana 'yancinmu. In Allah ya yarda, ina kara ba ma jama'a, musamman matasa, matasa, musamman matasa, saboda akwai alkhairu tattare da wannan gwamnan namu mai zuwa. Ai rashin gaskiya ne kawai gaba ɗaya ba su. Mu ba mu ce Kwankwaso bai yi aiki a Kano ba, amma in za a cire son zuciya, ko kun san cewa daga tun da aka fara demokradiyya a Kano ba a taɓa yin gwamna da ya aikin Ganduje ba, babu shi. Amma mutane saboda son rashin adalci, son fitina, ga gaskiya, kun je kun yi abubuwa barkatai lokacin ku, yanzu kuma an zo za a ba mu kayanmu sai ku tada hankalinku. Ame! To, matasa ku taka sansan, saboda ni na san cewa kwana a tashi ma gobe ma za ku ga Abba tare da Gawuna, saboda ya san cewa shi karan kanshi abin nan ba nashi ba ne. So jama'a, ku kwantar da hankalinku, hukuncin kotu shine namu. Allah kuma ya sa hakan shine mafi alkhairi. In kuma ba Gawuna ba ne mafi alkhairi, Allah ya juyar da rashin alkhairin ta zama alkhairi. Assalamu alaikum.